Sai da Marafa ya rasa yayar shi wadda suke uwa ɗaya uba ɗaya kan ɗaya a Zamfara su zauna lahiya. Tashi da yake ya buga tebur ya ce sai al'ummar Zamfara sun kwanta lahiya. Akan haka aka tai har garin yashi aka bindige ta kisa kisa, aka yi mata kisan gilla a wannan lokaci. Sannan ya tashi a lokacin da ɗan jihar Zamfara, ɗan garin Gusau yake shugaban 'yan sandan Najeriya, MD Abubakar, Marafa ya buga tebur ya ce sai an kira shi majalisa akan Kizara, kisan da an kai. Aka kai station Kizara, aka kai ta 'yan dutu, aka kai ta wasu wurare da yawa. Yanzu in ka auna nan Public Complaint Commission, ga ta nan ta gwamnatin tarayya ce, ga ta nan wajen gidan mai littattafai. Sanata Marafa shi ya isko wannan hukuma da mutum shida kacal a jihar Zamfara, amma wallahi bai ƙara sanata ba sai suna koma mutum 196, kuma kashi su 85 da 'yan jihar Zamfara shi ya bi musu aiki. Ba magana ɗan gumi, ba magana ɗan anka. Haka ake son kishi, haka ake son siyasa, balance ake so. Yau ka kalli abin da za ka yi wanda zai taimaki wani gobe ko wani banda gobe ko wani jibi. Shi yasa ni ce maka Marafa hanyar gona ne a siyasar jihar Zamfara. Magana ta gaskiya, babu gidan da ba Marafa wallahi, ba gidan da ba wakilcin Kabiru, har gobe ana Kabiru.
Amma Honorable Rabiu, ka faɗi irin wannan ayyuka haka da sanata ya yi a lokacin da yake wakiltar Zamfara ta Tsakiya. Amma me yasa a zaɓen 2023 kuma 'yan Zamfara ta Tsakiya ba su nuna sai shi ba?
A'a, 'yan Zamfara ta Tsakiya sun yi zaɓe. Inda dukkan zai an ce an yi zaɓe mutum da ƙuri'a wajen 90,000 da wani abu. Ko ai kaga karatu ya ƙare. Sannan ai inconclusive an kace, sannan 'yan jam'iyyar APC suna kada Marafa wallahi.
Me yasa ka ce haka?
Saboda ciwon 2019, saboda ka san shi Marafa wato Allah ya halicce shi da wata karama wanda mutane saboda yana da rai ba a gane ta ma, Allah ya mashi ita. Wato duk gwamnatin da an ka kawo, Marafa na da kashi 50 cikin ta wallahi.
A jihar Zamfara.
A 2019, 2011 sanata yake nema a jam'iyyar PDP, kuma kowa ya sani lokaci yana takara da tsohon mataimakin gwamnan jihar Zamfara. In sani ne wasu ma ke adawa. Marafa ba abokin adawa ba ne. Marafa ba abun adawa ba ne ga duk mutumin da ya san gobe ko banda gobe wallahi. Sannan ina so ka fahimci haka, duk yadda ka zauna saman tebur kai magana da Marafa, wallahi bai canza ta, sai dai kai ka canza ta. In yau duk wanda za a turo wasu kucawan su, in sun turo yaran su suna dumuwa makara, sai ka ji an ce bai ba da kuɗi. Iyaka abin da mutum kai ya gaya maka kenan. To na gaya maka Marafa bai koyar da cin kihi, koyar da kamun kihin ya kai. Kuma ita asanta mai kyau. Don haka har yanzu gidan kowa ɗan siyasa an daɗe da rushe shi, amma banda na Marafa kullum sabo ya koma wallahi.
Amma yanzu ba kwa ganin wani ƙalubale a 2027 musamman?
Ƙalubale shine na al'umma da suka nuna soyayya sun kayo ciri yanzu, don mun ga sabuwar soyayya da mun daɗe ba ga ta kai Malam Faruku. Soyayya da ma gani ta Marafa wallahi yanzu mun shekaru mun ganta ba.
Kenan dai sabuwar sanwa ta
Ai na ce in ce maka faɗa ne tsakanin ƙarya da gaskiya, mamaki haka kenan.
To madalla, kira mu akan 07049293388 kuma 07049293388 kuma 08144184949, inda a wannan lokaci muke tattaunawa tare da Honorable Rabiu Abubakar Emir, ɗaya daga cikin 'yan gane kashenin Sanata Kabiru Garba Marafa za mu ce. Bari mu ɗauki kira na farko. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, barka da shigowa. To barka dai, muna fatan kana tare da mu.
Na'am, ina tare da kuma da mun ji bayanan da kuke yi, Allah ya saka da alheri.
To amin amin.
To Malam Shafi'u, Allah ina da tambaya dangance gare.
Na'am.
In kamar jagoran tafiyar su mun biya ne ta ya tsare jam'iyya wadda zai tafiya.
To.
Ya tambaya ta zuwa gare.
To madalla, muna godiya. Ka ji tambayar shi wannan. Duk da dai na san ba a kai wancan fagen ba, amma ban san me za ka ce
Eh to ai ka san na yi darasin ƙila dai bai bibiye mu ba. Na gaya mashi cewa sanata na da tsari, kuma duk mu'amalar za ka yi sai ka tsaya ka auna mutumin da ya daidai da mu'amala da kai. Wato gaugawa aikin shaiɗan ne. Dole mu tsaya mu kalli haƙƙin al'umma ne muke riƙe da shi da ɗimbin al'umma da suka ba mu yadda, suka ba jagoran mu nake ne Sanata Marafa. Da haka dole sai ya taka tsantsan wajen ina zai aje su. Amma dai sai haƙuri, kowane lokaci daga 'yan satukan da za su ji inda Marafa zai koma ga duniya, wanda kuma nan za ku saka, kuma za mu dawo nan kuma mu gaya musu dalilan mu na wannan nauyi da Marafa ya ɗauko don su riƙa mu kai ganga insha Allah.
To madalla, 08144184949 kuma 07049293388. Assalamu alaikum. Barka da shigowa, ke kan layi?
Kana magana da Yusuf da harka sai da kuɗi da
To Yusuf, harka sai da kuɗi, muna tare da kai.
Kana wa babban bako barka da shigowa.
Yana amsa.
Ya barka ka dai.
To ni gaskiya abin da zan yi sai dai mu gode ma Allah, mu yankin mu na wuce gaskiya mun san aikin Kabiru Marafa, kuma wallahi Kabiru Marafa ya mana asibiti wadda muka yanzu kai da muka ci amfanin ta.
Alhamdulillah.
Kuma gaskiya muna tare da shi 100%.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Sai dai mu kai Allah saka da alkhairi, Allah kuma ya sa a farar tafiya.
Amin. Amin amin, muna godiya ƙwarai.
Muna
Muna godiya ƙwarai, na gode.
To muna godiya ƙwarai da gaske harka sai da kuɗi. Bari mu je ga wannan da ke kan layi akan 07049293388. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam, barka shigowa.
Barka da aiki.
To barka dai.
Kuna tare da Nasir yan giwa waya kafe.
To Nasir, muna tare da kai.
Ina mai babban bako barka da zuwa.
Barka ka da Malam Nasir.
A bayanan da ya yi, a ni tambaya ce nake da ita, a kusan tambaya ta farko ma dai wani ya yi tambayar na batun wani fati shi jagoran zai koma.
Na'am.
Amma a tambaya ta na a matsayin su na makusantan Sanata Kabir Garba Marafa, a wani kuduri yake da shi na takara misali shekara ta 2027, kamar a ce shin sanatan shi yake ƙoƙarin ya koma ne ko takarar gwamna kamar yadda ya yi a shekara ta 2019? Sannan idan haka din ne kuma, wanda kudurora ne yake da su musamman waɗanda suka shafi na sauwaƙa ma al'umma na tsadar rayuwa da kuma ilimi da lahiya da kuma sha'ani na noma da kuma wannan halin nashi wanda na sani na yana neman mutane aiki sosai gaskiya, ko waɗanda ma a Facebook ya haɗu da su kuma sanadiyar haɗuwar su a Facebook sai ga shayarwa gari na samu musu aiki, wannan duk kowa ya gani kuma hali ne da MD ya waya kafi na gudu tashi lafiya.
To muna godiya MD, duk da wasu tambayoyin naka sun ci karo da kundin tsarin a kafafen yaɗa labarai na NBC saboda ba a fara yekuwar neman zaɓe ba. Amma dai ka ji tambayar MD musamman akan abubuwan da ke tafiya 2027.
Malam MD, yadda ka san Marafa da tausayi da jinƙai da jajircewa kan wa'annan manuhohin yake har yau, yadda ka san da kamar yadda gayi ina magana na ce duk wata haye sanata ya ƙare yana bada buhu 1000. Buhu 1000 ba ƙwara 1000 bane, ba ƙwara 100 bane, da naira dubu dubu na ce wani. Sannan duk aka kai farmaki Marafa na ya yi sanadiyar rasa rayuwar yayar shi da suke uwa. Sannan sun ji ɗaya daga cikin dalilin shi da barin APC ka sakaci da abin da an kai alkawari da shi a kan kan tsaron jihar Zamfara, yanda ya yi matsalar ƙaura da an ka bata muhimmanci lokaci guda da al'umma su ba su iya kwana. Jami'in tsaro wajen 15,000. Kowa ya gani ga wannan abubuwan aiki ka faɗi, ƙudurin sanata takarar gwamnati. Amma dai kana taka Allah na tashi, amma dai ga yanzu ga gobe matsayin mu na ɗan adam abinda duk Marafa ke shi ne takara ne ta gwamnan jihar Zamfara. In Allah ya kai mu ya ayyana fatin da za a yi, in kuma wani sauyi ya zo, saboda shi Allah shi ya san daidai ya san gobe, amma dai ƙudurin mu kenan mu. Amma wani ɗan canjin Allah ya kawo shi wani kuma abu ne daban, amma dai takarar gwamna ita ce ajandar mu kuma kanta muke kuma a jiraye mu insha Allah.
To bari mu ɗauki kira ɗaya zuwa biyu saboda ƙarancin lokaci mu sallame a cikin shirin. Assalamu alaikum. Barka da shigowa, ke kan layi? To barka da wa ke kan layi? To Usama. To za mu je Usama.
Yawwa, ina godiya Usama. Gaskiya ne.
Na'am.
Ya yi daidai. Zai ji wanga sako insha Allah.
To muna godiya ƙwarai. Muna godiya ƙwarai da gaske, ya ma sauka da kansa daga kan layi. Bari mu ɗauki kira na ƙarshe. Alabashi mu dawo ga baƙon namu. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, barka da shigowa. To alhamdulillah, ke kan layi? To Muhammad Awal daga ina?
Daga nan Samaru bayan da kada muka.
To mecece gudunmawarka? Kai ne kira na ƙarshe.
Gudunmawa ta, muna wa babban bako fatan alheri.
Ina godiya.
Kuma muna farin ciki da wanga shi da al'adu da shi, kuma muna ta kyakkyawan addu'a Ubangiji Allah ya tabbata abin da ya faɗi ga wannan al'amari.
Amin, amin, amin.
Bi iznillahi, bi iznillahi, bi iznillahi, wanga bawan Allah muna nan muna mai addu'a, Allah ya sani.
Ƙwarai da gaske. Amin, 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 amin.
Muna godiya.
Amin. Alhamdulillah, Malam Arab, muna godiya ƙwarai. Allah ya saka da alheri.
Ba wai gwamna ba, shugaban kasa bi iznillahi ba.
Ƙwarai da gaske.
Muna godiya.
Tunda Allah ka yi ƙwarai. Wallahi gaskiya ne. Wallahi. Amin, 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 amin ya Allah. Amin, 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 amin,
Muna godiya ƙwarai da gaske.
Da wannan gudunmawa taka. Honorable Rabi'u, ka ji abubuwan da masu kira suka ambata, musamman akan abin da ya shafi jagoran nan naku. Saboda yanayin lokaci, da me za ka rufe mana?
Malam Faruk, sadda nika gaya ma ganin haka jarida ce nika karanta ma. Yanzu kaga kai da ba mazauni ɗan jihar Zamfara ba, aiki ya kawo ka, ka tabbatar da wane ne Marafa a teburin ka kawai da mun ka zauna cikin mintota. Duk wanda ya kira ka ji abin da ka gani. Daga wanda ya karya alherin aiki, sai mai faɗin asibiti, sai mai faɗin taimako. To wannan shine hairun nasi manyan fa'un nas. Wato shi cikin rukunin hadisan manzon Allah ya shiga shi Kabiru Marafa. Mafifici a cikin al'umma wanda al'umma ke amfana da shi. Wallahi komi ba a yi ba, duk wancan share fage ne. Yanzu Marafa zai sadaukar da rayuwar shi kan taimakon jihar Zamfara, sai an saita ta an kai ta inda ya kamata insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala. Sai mun sake dawowa. Muna kuma hikima na buɗe wagga waya ne a kira dan mu ji soyayya da ƙarhin mu da ƙwarin mu da gudunmuwar da al'umma ke bamu kan sabuwar sanwa. Wanda mun ka sa ma suna ƙarya da gaskiya za ta faɗa.
To madalla, masu sauraro, kuma duka duka nan za mu dakata a cikin wannan shiri na wannan lokaci da kuka ji mun tattauna tare da Honorable Rabi'u Abubakar Emir, jigo a cikin tafiyar a gidan Sanata Kabiru Garba Marafa. Yanzu kama madadin dukkanin 'yan rakiyar tashi a cikin wannan shiri daban-daban, musamman wanda ya yi tsaki tun ɗazu na ganin da sauran 'yan tawaga.
Yahaya Sani.
Na'am, Yahaya.
M Harun da Ahmad.
Da kuma abokan aiki na, musamman Hussaini Muhammad Bala, injiniya ya Tukur Bakura, Ziyanu Ibrahim Muradin, Shafi'u Shoran jagoranci gabatar da wannan shiri, nake fatan za a tarba da mu a wani lokaci. Idan Allah ya kai mu, mun bar ku lafiya.
Ko tebur al'umma sun ka ce sanata dai, aka ce ga wakilci na ɗan majalisar tarayya ya anshi lokacin wurin Idris Keta. Marafa ya ce abin nan da yake so dai shi yake buƙata, da yana so ya kai kawo ma al'umma ta gudunmuwa. Ina faɗa maka da ƙarshe a wannan lokaci jam'iyyar APC ba ta jagora sai biyu. Tsohon gwamnan jihar Zamfara guda biyu, Sanata Ahmad Sani Yariman Kura da Malam Abdulaziz Yari Abubakar. Su ne a jagororin. Suka tashi suka buga mota suka iske shi gida na 'yan doto. Suka roƙe shi cewa ya shigo kwana 4 kafin zaɓe. Kai Malam Faruk, kwana 4 kafin zaɓe suka iske shi Marafa, ya ce to shi da al'umma ya kai. Me kun ka gani? An ka ce a tayi. Shigan Marafa ta sa waɗanga mutum biyu kacal suna yaƙi da gwamnati sun ka samu gwamnati. Marafa ya samu ƙuri'a mahi rinjaye a Najeriya, shine na biyu a cikin sanatocin Najeriya. An ka ci zaɓen ba amma an kara ba saboda farin jinin Sanata Kabiru Garba Marafa. Na biyu shine wanga da an kai na 2019 bayan an gama shekara 8 da sanata. Kuma babu wata gaɓar da aka zuwa wata sanata ba sai ya samu jarabawa ba. Duk abin da mara sai in ka ɗauki gaskiya to ka yi haƙuri da jarabawa ta Ubangiji, saboda duk mutumin ƙwarai wala shi ka fuskantar jarabawa ta yau daban, ta gobe daban, ta banda gobe daban. Amma in ya haƙuri wallahi zai ci riba ta. To lokaci yayi na wagga sanwa. Ina faɗa maka wanga faɗa wagga siyasa da za a yi tsakanin ƙarya da gaskiya, za ka bar labari ba daɗewa ba insha Allah ta'ala.
Honorable Rabi'u, bayan ficewar jagoran ku daga jam'iyyar APC a jihar Zamfara, jam'iyyar APC ta ce ko a jikinta dama abin da take jira ne sanatan ya furta da kanshi, kuma ya furta. Ya kuke kallon kalaman jam'iyyar APC ma na yin yi muku bye bye ma?
To Malam Faruk, sai dai wawaye daga cikin 'ya'yan jam'iyya. Amma ka ji shugaban ƙasa Tinubu da yamma shi Marafa coordinator, shi shugaban ƙasa ya hito ya ce ya ji daɗi. Ka ji mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima ya hito ya ce maka ya ji daɗi ta sanata Marafa. Ka ji gwamnonin arewa maso yamma ko gwamnonin arewa gaba ɗaya ko na Najeriya sun zo sun ce maka sun ji daɗi ta Marafa. Ka ji shugaban jam'iyya sabo da tsoho da ya hita da shugabannin jam'iyya na ƙasa sun hito, guda cikin su ya ce sun ji daɗi ta sanata Marafa. Ka ji Mamuda, tsohon gwamnan jihar Zamfara, ya hito ya ce ya ji daɗi ta sanata Kabiru Marafa. Ka ji mai girma minista shi Mutawalle ya hito ya ce ya ji daɗin ta sanata Marafa. Ka ji mai girma sanata Abdulaziz Yari Abubakar ya hito ya ce ya ji daɗin fita sanata Marafa. Duk waɗannan ƙananan ƙwari ne, wawaye ne a cikin jam'iyyar APC wanda ba san ma ina an fuskanta ba. Nikan sha faɗi kullum, ina ba da misali cewa ita wagga haraka babban abin da a jarabawa ta shi ne 'yan social media. Da an ba da kuɗin data sun ka samu kuɗin data, Malam Faruku, zuwa su kai kawai su yi zaune saman banci su ɓaci wanga su yabe wanga. Sannan ba hadisi ko aya za su karanta ma ba, na sha faɗa ma. A'a, su innamal a'malu binniyati ne wa innamal likulli imrin ma nawa. Ita duk abin da ba su daɗe. To wannan rikici kashi 80 suna cikin wanda ka haddasa shi. Yanzu in zaka hau media zaka Allah billahi la ilaha illa su za su ci zaɓe. Amma ina gaya ma kashi 70 kila ko ƙuri'u masu su kawai menene ina ka tashi yasa aka so a koyar da mutum kamun kihi, ba a koyar da shi ci ne ba. Yana ɗaya daga cikin su kaga wanga ai ga director media ne na sanata Marafa yan masu digiri ga digiri holder ne, gashi da shi ba digiri holder ne. To irin wannan kiwon shi mana baka yi, saboda koyo ya mutu bai da bakin ciki, saboda ya sai ya dora su ga wata hanya.
Ta dama. Yanzu ga shugaban chairman ne na 'yan wata na Gusau Local Government. To da ka ga duk mutanen Marafa sun iya tsayewa su nemi abin kansu, su tsaya, ba su yadda da za a zo a rena su ba ko a faɗa musu magana. Ni yanzu za ka yi mamaki, ai na baro wani wuri kafin in dawo gidana, amma da ni aka kawo gidan. Amma kafin in dawo na buga lissafi, na auna, na gama gano dai kawai kai shi Kabiru Marafa radiyallahu anhu ne kawai wa radu'a, Allah ya yarda da shi, saboda wato wasu manuhohi ne da sai ya mutu mai ta kuka. Shi yasa ina roƙon Allah ya ƙara wa Marafa tsawon rai, saboda al'umma ci gaba da cin gajiya da manuhohin shi na alheri na dasa jihar Zamfara da sabuwar jihar Zamfara da ɗora jihar Zamfara kan saitin yau da gobe daban da gobe ga ɗiyanmu, ga ƙannanmu, da mu kanmu da 'ya'yan baya. Wannan shine manufar Kabiru Marafa. Ka kan ma shi a Sanata Kabiru Garba, ka ji halin Marafa, ka ji niyyar Marafa, ka ji ƙudurin Marafa, ka ji tafiyar Marafa, ka ji sabuwar sahon Marafa, ka ji wanda aka Kabiru Marafa. Take note.
Amma babban abin da zai ba mutane mamaki ko masu za su zo su ji shi, menene yasa Honorable Rabi'u ya bar tafiyar gidan Marafa a baya kuma ya sake dawo mata?
Eh, gaskiya magana ba wannan ba magana ce da ya kamata a zauna ba. Ka san tsakanin haƙori da harshe ana samun jaraba. Wata ran kana son cin abinci, ka yi cokali na ɗaya, na biyu, sai ka tauna harshe. To za ka yi mamaki. To ƙaddara ce ta rayuwa, duk yadda Allah ya ƙaddarta rayuwa, to bisa ƙaddarar ɗan adam to za ta iya samu. Wato hanni kaina har yanzu ina mamakin ma me yasa da Kabiru a wannan lokaci.
Kana mamaki?
Ina mamakin abu har yanzu. Wallahi tallahi ina cikin mamaki wannan al'amari har yanzu da kai mama da magana. Amma da yake duk waɗanda a ɗan arziki ɗan ƙwarai, wallahi sai ya dawo gidan uba ne yawa.
Ka dawo.
Eh, ga cikin saman Kabiru a cikin gwamnati.
Honorable Rabi'u, akwai batun da ake cewar wannan tafiya ta Sanata Kabiru Garba Marafa bayan ya bar jam'iyyar APC nan, amma har yanzu ba a ji wadda ya koma ba. Ana tunanin kamar yana son jam'iyyar APC ta dawo ta ɗan bashi haƙuri domin ya sake dawowa cikin ta. Ku da kuke tare da Sanata Kabiru Garba Marafa kun san halin shi da abubuwan da yake aiwatarwa. Ya kuke kallon wannan tunani na masu tunani?
Shin jam'iyyar gace da na gaya maka da an ce ta zo lokacin wahayi da sai an sauka mata a APC. Kwacawa ne wallahi, ka tura yaran su suna haka nan. Ai tsamu kamo ne suka su gwada mu. Amma sun kasa gane ƙarshen ABC da waje. Shi wanda suka yi professor ne. Ai shi sanata ba kai ne ba ɗaɗɗe ba ne. Ilimi ga dai professor ne. Ai ba ya yiwuwa kai Malam Faruku kowace mu'amala ta duniya sai ka nemi abokin yinta, kaga wa ya kamata ya yi daidai da ɗabi'unka da manuhohinka sannan ka yi shi. Ai sanata ya wuce mutum da za a ce wa ya ƙi koma. To wai to ni a cikin APC wanda aka kira a ta abina? Ko kana nufin can da ya ce ya hita ya gama awo ne, ya yi shekaru cikin ta, ya bauta mata, ya coordinator cikin ta, ya sanata cikin ta, ya zama stakeholder nata na ƙasa da jiha. Duk kana tunanin lokacin bai da lissafi, duk bai san abin da APC bai bata ni a ciki. Mutum 100,000 na wanda ya harkar gata Tinubu yanzu yake zaune. Ga shi ma ai shi ne aka ɗauki APC yanzu aka duk taron dangin ga da kaga ayyukan Kabiru ne, wallahi shi dai an kai mata taron dangi. Jihar Zamfara. Shi dai aka so sai an ƙara, shi dai aka so a shahe tarihi ne. Amma Allah ya ce a'a, Kabiru nawa ne. Ni a defender na Kabiru, ni kare Kabiru. Da haka kullum Kabiru ya zama ikon Allah. Gidanka Kabiru, in ka ce taron masallaci ka ji ana kiran Kabiru wani ya ci abinci, ka tai don majalisu na talakawa. Shi ka san Kabiru bai da masu mayan tumuna, bai da masu kuɗi gaskiya, amma dai talaka wala har gobe ba ka ɗaga maka Kabiru hannu. Marafa shine lamba ɗai.
Kusan ana ganin yana ɗauke da tarin matsaloli, duk jam'iyyar da yake ciki magana ce ta rikici. Wannan na daga cikin abin da sa APC ta yi maraba da fitarsa.
Kai kuma ga mamaki, kana ban mamaki. Ai da ka in duk abin da ka ga ya rikice, in ka ga ba dama ka buɗa. Ai ta hijira sunna ce. Ina so ka fahimci haka. Ai da kahirai sun ka matsa ma manzon Allah a Makka cewa an kai hijira kuma Madina, yana son ta, yana jiyo, yana kuka da hawaye. Allah ya ce ta yi, za ta dawo mallakarka. Yau duk inda manzon Allah ya gitta ko ya tsaya ko ya yaƙi, nan ne kaga muna zuwa bauta Makka. Nan ne muka zuwa magani, nan manzon Allah ya yaƙi Uhud, nan ya yaƙin Badar. Ina ta ka fahimta. To duk rayuwar duniya, duk sadda ka fahimci kashi 80 na al'umma su kansu kawai manufarsu duniya, kansu abin da ya dame su, to yi ƙoƙari ka tsame kanka, ka nemi taimakon Allah zai dawo maka. Duk wanda ka sani ko wai shin wai da Faruku, Allah bari in karantar da kai ma yanzu ka fahimci wani abu dan mutane sun ƙaru. Ita wagga duniya gaba ɗaya da Allah ya taba daidai ya taba. Rikitatta ta zo rikici kuma haka za ta tafiya, sai dai na ƙwarai ta ci gaba zamewa, suna komawa wani saye suna kallon abubuwan ga idon basira. Kaga yanzu in ba dan Allah na Allah ba, yana yiwuwa Allah ya kawo annabi amma ya jefa mata ta wuta. Yana yiwuwa Allah ya turo annabi ya jefa ɗan ɗa wuta. Duniya barkace take, wato baka ganewa sai ka zauna ka natsu. Da haka shi yasa ilimi ya bambanta da jahilci, da zaman mai ilimi, da maganar mai ilimi, da rayuwar mai ilimi, da aikin mai ilimi, da komi na mai, wallahi sai ya bambanta da wanda bai ilimi. Wato mutane ne ba su san wane ne Marafa ba.
Shi yasa ni kai ma da dama uzuri. Na faɗa maka babu sakta da ba Marafa dalilin ta ba ko sanadiyar ta a jihar Zamfara, babu ta guda. Sannan na baka labari yau Marafa a ɗauko ka a ce, mai girma Sanata Kabiru Garba Marafa, ka faɗa mana daga Central Zone mutanen da ka ɗauka aiki dan mu yaba ma, wallahi zai mutu sai dai ka kashe shi. Wallahi bai san adadin su ba. Wasu sun zan masu arziki, sun zan takus, mutane na nan ya kafa. Wannan shine ake gaya ma da a koya maka cin ki ƙara koya maka mashi. To wannan Marafa wagga ɗaya, wagga santa ɗaya da ya ɗauka, to ya cancanci yabo a jihar Zamfara. To ba nan ɗaya ba, na rance da girman Allah, ta hannuna tela da injinin niƙa, wallahi ban iya gaya adadin wanda macen da ta same shi a jihar Zamfara da wanda ya same shi ya dogara kai ne sama da shekara 8. Na ga wanda ya gida da wannan telar da an ka bashi, na ga wanda ta sai hili da wannan injinin niƙan da an ka bata. Abun burgewa, sanata a bai sanata, amma sai da ya ƙirƙiro da inshorar lahiya, an ka rinka ɗaukan masu ciwon sikila da HIV da ciwon suga da ciwon TB da ciwon duk wata alloba da kasan dai ba ta bari a motsa duniya. Wallahi haka Marafa ya ba da dubunnan fama-famai an ka cika ma ɗayan talakawa wajen shekara 4, har yanzu suna amfana da shi a asibiti. Babu asibitin da ba rajista ina tafi da gwamnati. Irin wanga mutum, tsakaninka da Allah, ko kasuwa ka kai da kuɗin kana samun iri ne. APC, na faɗa maka, da ta zo lokacin da aka saukar da wahayi, wallahi sai an sauka ma APC aya. Ina tabbata maka wannan saboda zurmu gudu da kitmani da ya mata yawa. Wato siyasa, ina sha faɗa maka, shi ɗan siyasa abin da aka larabci ne ba a siyasun take. Sannan ita siyasa ko ina da kawa ta ƙasashen Turai inda muka gade ta, tana da tarihi shekara 376 da na wuce. An fara tunanin ƙirƙira ta ne a ƙasar Girka, ta taɓa zama daular duniya a ƙasar Greece. A lokacin sun fara tunani ne, su mutane ne sun ka haɗu suka yi ƙungiya da sunan taimaka ma gida da gada da kai ɗayan talaka makaranta, taimaka ma wanda bai da lahiya. Sai sun ka samu hanyar demo, ma'ana hanyar taimakon kai da kai. Bayan shekara 276 da suka wuce, sai ƙasar America ta bi wannan kalma, sai ta mata gyara, sai ta ƙara crisis. Sai ita America ta zo ta dunkula constitution na ta abin gyara, sai ta koma democracy, ma'ana hanyar shugabanta al'umma. Shine wa bakat kamar faru. Amma sai an ka zo nan, sai a ɗauko adda, a ɗauko gora, a haɗa da shilishu, a haɗa da ɓatanci, a haɗa da ɓannan suna, a haɗa baka da ikon da zaka canza. Kuma ABCD ne ba ƙarshen shi waye zai. Yanzu menene Marafa dan ya ce zai zo ya jagoranci neman ma 'yan jihar Zamfara da al'ummar jihar Zamfara wata makoma gobe a tsawon shekaru 29 da an ka yi ana mulki ƙarƙashin jam'iyya guda?
Amma kuna ganin a da bai kamar samar da wannan makoma ba, yanzu kuna ganin zai iya samar da ita?
To kai ko ai ba burun burun ba, ai ta yi mai ai karatun ABCD ne na gaya ma ƙarshen shi waye gaba.